وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, ranar 24, 23 ga watan Ramadan. Wallahi sauri nake in koma gida, shi yasa ai na matsu, ai na yi ƙoƙari wata guda a garin mutane, ai gwanda ka samu kai ma kaɗan tafi. Yawwa, gaba dai gaba dai kenan. To, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1423 hijiriya, wanda ya dace da nawa ne ma lissafin boko? 14 da mun kusa mu ɗau albashi kenan insha Allah. Alhamdulillah, 14 ga wata ko kin ga ina komawa Kano an fara kanshi kanshin albashi. Allah ya sa. 14 ga watan 4, shekara ta 2023 a lissafin 'yan albashi. Ga mu a garin Kumo, Akko Local Government, a wannan masallaci na Al'ansar, a Masjid Ansar Kumo, don ci gaba da darasinmu na mata, wadda muna kan darasin da muke bayani akan halin mazajenmu a yau. Halin mazajenmu a yau, mun faɗi halin wasu mazaje da mata suke kuka da su, suke shiga damuwa da su, kuma muna ta ba su shawara a yi haƙuri a ci gaba da zaman, kuma ga dai maganin yadda za a magance 'yan matsalolin irin waɗannan mazaje. Allah ba da haƙuri. Na ɗaya a cikinsu akwai mijin da baya sallah. Matar da ta auri mijin da baya sallah sai haƙuri, ko bai damu da sallah ba. Na biyu, tarikul bait, mai barin gida, baya son zaman gida. Na uku daga cikinsu mai yawan yawace yawace da zama, baya zama kwata-kwata, kamar tsuntsu kullum yana sama ko kuma kullum yana yawo. Na huɗu shine mai neman kuɗi ido a rufe, jama'ul mali. Na biyar, almukhallidu, mai cakuɗa aikin ai hakkin iyaye da hakkin matarsa, ya danne hakkin matarsa ya cutar da ita. Na shida, matan malami, Allah ba mu haƙuri. Sai kuma mai mummunan hali, sayi'ul akhlaqi, shine na bakwai. Sai miji na takwas shine mai hila, almutahayil, wato mai dabara, mai hila, ya canja ma'anar nassi ya ɗora akan matarsa. Kullum zai ta ja miki ayoyin da hadisan da suke nuna dole a bi miji a mai da'a, amma shi fa baya jawo ayar da aka ce a ciyar a kula. Na tara, wanda ya rena matarsa, reni, ya rena ta kwata-kwata, baya ganin darajarta. Miji na 10, mai hana matarsa ilimin addinin musulunci, ya danne ta, ya murƙushe ta. Miji na 11, maruwacin miji, ashahihu, gola ya makale baya barwa. Na 12, a mutumin da yake zuwa wa matarsa ba tare da girmama ta ba a shimfiɗa, haka kawai sai zo mata ba tare da tsari ba, ba wankan kirki, ba kulawa, ba 'yan wasanni, babu abin da annabi ya ce a yi. Sai na 13, yau za mu tashi a kansa, kuma yau za mu gama faɗan halin mazajen nan don kar su zo su yi min zanga-zanga. Na 13 cikin waɗannan mazaje shine ake ce da shi almubaghitu. Almubaghitu, almubaghitu shine mijin nan da yake afkawa matarsa ko yaushe, ya zo mata da daddare bayan yayi tafiya. Idan yayi tafiya baya ba ta notice ɗin dawowa. Shine almubaghitu, mai afkowa matarsa bayan yayi tafiya ba tare da ya sanar da ita ba. Abinda ake nufi, idan yayi tafiya ya bar iyalansa, to sai ya zo, in ya zo dawowa sai ki ga ya dawo miki cikin dare, kina kwance sai dai ki ji ana buga ƙofa, ba a gaya miki zai dawo ba, balanta ki shirya ki gyara jikinki, ki kaza ki kaza, sai dai ki ga mutum a gaban ki kwatsam.
Abin da yasa aka ce kar a yi wa mace haka shine ɗabi'ar mata kullum in miji ya yi tafiya, to kafin ya dawo sai mace ta yi gyaran ɗaki, sai mace ta yi gyaran jiki, sai ta yi gyaran gashi, wata ma har kitso take yi sabo saboda mai gida zai dawo, wata kuma ta ma je ta sai lalle, ta yi lalle mai kyau saboda ta yi wa mijinta. Za ta kula da shimfiɗa da ɗakinsa, ba za a bar yara a kai ba da waye da sauran, saboda an san mai gida zai dawo. Wannan duka fa ana yi ne don kyautata mai gidan. To amma kawai sai zo ya dawo miki gida kawai ba notice, ba aune, kawai sai dai ki gan shi tsakar dare. Wannan mata ba sa son haka, ko kuna so? Akwai wata matar da take so mijinta ya yi tafiya kawai ta gan shi kwatsam da daddare? A'a. To an hana a shari'a, laifi ne, kuskure ne mutum ya yi tafiya kawai ya dawo wa matarsa kawai da daddare ba tare da ya sanar da ita ba. Mai wannan halin shine al-mubaghitu. Al-mubaghitu. Kullum ita mace tana so ta fuskanci mijinta fi ahsani halin, hali mafi kyau, wa ajmali manzarin, da kuma wato yanda zai ganta ya sha'awa. Fi abha hulla, ta yi kwalliya, ta yi ado. Ba mijin da baya so ya ga matarsa a cikin kwalliya da ado, wanda zai ƙara masa mahabba da shauq minhu ilaiha. In mutum ya ga matarsa ta yi ƙunshi sai ya ji yana santa. In ya ga matarsa ta gyara gashinta sai ya ga yana santa, ko ta yi mai kitso mai kyau sai ya ji yana santa. Ya zo gida ya ga an gyara masa ɗakinsa yana ƙanshin turare, an sa mai zanin gado mai ban sha'awa, sai ya ji yana son matarsa. Sai ya ga falonsa an kyautata, an gyaggyara. Wani lokacin ma in mutum ya yi doguwar tafiya, in ya dawo sai dai ya ga matarsa ta canja gadon ɗakin mata juya shi. In ya zo ya yi yiwu ya tafi can, sai ya ga ashe ba gadon ba ne, gadon yana can gurin. An sa mai labule, an gyara masa, sai dai ya ji turaren wuta yana dukansa. To maza suna son haka, su ga an kyautata musu gida. To amma yaya za ki ki wannan in ba a gaya miki za a dawo ba? Ita mace da bi'ar da Allah ya yi ta, masana halin mace, ita mace kullum wacce ta san me take yi, ita fa ba ta son mijinta ya rinka mata tutse, ba ta kimtsa ba kawai kwatsam ta gan shi. Yanzu ko girki mace take da shi a ranar girkinta, in dai bata ɗan yi yan abubuwan da mata suke ɗan wanka, gyaran jiki, ɗan shafa turare, tsaftace jiki ba, kawai sai miji ya dawo miki dab da almuru, duk hankalinki tashi zai, saboda baki wanka ba, baki gama gyara kicin ɗinki ba, baki kaza baki kaza ba, duk sai ki jikin shiga damuwa. Idan mace ta ɗan, in mijinta ya tafiya tana ɗan sakewa, wataƙila ki ga kulawar ba da yawa ba. Da yawan ku ƙazamai ne in mazajen ku ba sa nan. Na san halin ku sarai, in dai mijin baya na yanda kika san daga rami ta fito furtak za ki ganta. Amma in miji zai zo zai ɗauka wata baturiya ce. To shi yasa ake so miji ya rinka sanar da matarsa idan zai dawo daga tafiya. Manzo Allah ce idza qadima ahadukum laylan fala ya'tiyanna ahlahu turuqan. Idan ɗayan ku yayi tafiya to kada ya dawo wa iyalinsa ya mata kutse cikin dare, shine turukan, ya mata mubaghata. Yace hatta tastahidda al-mughiba wa tamtashita ash-sha'itha, tamtashita ash-sha'itha. Wannan hadisin sahihi ne, Bukhari ya rawaito shi da Muslim, riwayar Jabir bin Abdullah. Kada wani ya dawo sai ya sanar da matarsa, dawo mata da daddare ba daidai ba ne, annabi ya hana. Yace hatta tastahidda al-mughiba, wanda mijinta baya nan yayi nisan kiwo, ta samu ta yi aski inda bata aske ba a jikinta, gashin da ba a so ta gyaggyara jikinta, shine tastahiddal mughiba. Sannan wacce take da wargajajjen gashi bata gyara gashinta ba, tamtashita ash-sha'isa, mai watsatsen gashi, mai bajajjen gashi, ta tsefe kanta, ta gyara, ta sa masa mai da abin gyaran gashi, Yi masa kitso mai kyau, ta kyautata shi, ta gyara shi. Ki duba wannan, annabi ne fa yake faɗan wannan, don tsabar kula da hakkin mata. Mai ƙunshi ta yi ƙunshi, mai yanke farce ta yanke farce, mai gyara komai na jikinta, saboda ita mace ba ta son miji ya zo ya ganta a wani yanayi marar daɗi. Wata mata ta ce, a a a malam, ai mata sai da gyara, ai mace ba zai yi ta zauna ba gyara ba, dole mace sai ta gyara jiki. To ka taimake ta ta rinka gyara jikin nata. Wannan hakkin almar'atul mahjura ne tijaha a zaujatiya, matar da aka ƙaurace mata, ba ta mijin baya nan yayi tafiya, to lalle kada ya dawo mata ba tare da ta samu kimtsi ba. Imamul Albani, Allah ya masa rahama, Sheikh Allah ji kansa, ya ce fi hadha alhadith adabun rafi'un akhalla bihi jamaahirul azwaj illa ma sha Allah. A cikin wannan hadisin akwai ladabi, madaukakin ladabi, amma da yawa daga cikin mazaje, mafi rinjayen mazaje, sun tozartar da wannan ladabi da annabi ya koyar, sai dai wanda Allah ya so. Yace fahum yubaghituna zawjatihim idza raja'u min safarihim laylan. Yau bincike ya tabbatar da maza da yawa suna zuwa wa matansu mubaghata idan sun yi tafiya, kawai sai dai su zo su riski matansu ba tare da sun ba su dama sun kimtsa sun shirya ba, wanda wannan ba daidai ba ne. Ya ce duna ayi ikhbarin sabiqin, ba tare da sun ba da labari cewa gashi gashi ba. Ya ce fa alaihim an yata'addabu bi hadha al-adab rafi'a, yana kansu ya kamata su ladabtu da wannan ladabi maɗaukaki, bi an yukhbiru zawjatihim bi maji'ihim laylan ba'da al-isha'i bi wasitatin ma. Albani ya ce yana da kyau miji ya ba wa matarsa labarin dawowarsa daga tafiya, in dai zai dawo da daddare to ya sanar da ita, in ma da safe zai dawo tun bayan isha'i ya gaya mata cewa hajiya zan dawo gobe da safe, gobe da azahar zan ci abincin rana a gida. Ko wani lokacin miji ya yi tafiya bai gaya miki zai dawo ba, kawai sai dai ki gan shi ƙarfe 1 ya dawo miki ko ƙarfe 2. Dan Allah in kin san zai dawo, ai zaki mai abincin rana, zaki shirya ma zuwansa. Kuma yana duwa sai ya fara cewa ina abinci na. Gaskiya baka da adalci, gaskiya baka kyauta ba. Yaya za ka yi maganar ina abincinka alhali baka gaya mata za ka dawo ba? Ta yi maka cefane mai kyau, cefanen abincin miji ai na daban ne, ta gyara maka, ta kyautata maka. To yau da yawa daga cikin maza ba su fiye kula da wannan ba. Ina fata ana fahimta. Haka Albani ya faɗa a cikin Silsilar Sahiha, mujalladi na 35, shafi na 19. Allah ya ji kansa rahama. Haka Imamu San'ani ma ya yi magana dangane da wannan hadisi da wannan ladabi, ya ce fi hadal hadith dalilun ala annahu yahsunu at-ta'anni lil qadimi ala ahli hatta yash'uru bi qudumihi qabla wusulihi bi zamanin yattasi'u lima dhukira. Wannan hadisi yana nuna cewa duk wanda yayi tafiya to da Allah yayi ƙoƙari ya kyautata jinkirtawa, ya dan saurara ya jira sai ya gaya wa matarsa cewa zai dawo, ya ba ta ɗan ratan lokacin da za ta kimtsa kanta kafin ya dawo da kwana ɗaya ya ce zan dawo, kafin ya dawo da kaza ya ce zan dawo. Sai a shirya, sai a kimtsa. Yanzu kun gani ranar Laraba zan koma Kano, yawar haka ina hanya, amma tuntunin tun sati guda na faɗa, a'a ai ba zan bari ba, da wuri na yi bayani, saboda ba wani uzuri kar in zo in ga ba daidai ba. Yawwa, dan fa ba bari zan yi ba. Yawwa, na ce to ina hanya, ran yaushe, ran kaza, musamman ma na tsammanin ƙarfe kaza. Yawwa, a kula fa. To Allah kawo ka lafiya. Na ce madalla, yayi daidai. Kin ga na gama aiko.
Yawwa, to ko ƙarfe 3n dare na dira, ai na sauke nauyi ko? Yawwa, to haka ake. Kaga ka ba wa mace dama sati guda, ai ya isa ai. Ko ba ka ba ne? Duk ciwaciwar da za ta yi dai kafin ka dawo ai ta je ta yi. Ko ba ka ba ne? Dan rage kuɗin kayan miya da cefane da za a yi da abubuwa da sauransu. Yawwa, kafin a yi ta bugo ma waya a ba da kuɗin kitso, a ba da kuɗin ka mata suna tatsan maza wallahi. Ba ni kuɗin kitso, to gashi, ba ni kuɗin lalle, to gashi, ba ni kuɗin turaren wuta, to gashi, ba ni kuɗin kaza guda biyu zan siya, to gashi, ba ni na man gyaɗa, a'a man gyaɗan da na tafi na bari ba, ba ashe abin hadda ciwa-ciwa da ɗan ƙare-ƙare. Haka kuke halinku, sai addu'a. Eh, ai kukan daman mazajen ku su ne bankunan ku ai. Ƙwarai kuwa, in mace mijinta ya tafiya, in dai zai dawo ya sanar, to zai sha tatsa. Ƙwarai da gaske, za a siɗe shi a tatse shi ko ƙwallon mangwaro iyakaci. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu fi ƙarfin ku. Yawwa, a ba amin ba kuma, ai kun riga kun faɗa amin, mala'iku tuntuni sun ce amin. Da haka wannan shine abin da hadisin yake nufi. Amma wannan tafiya tafiya mai tsawo ne, ba gajeriyar tafiya ba. Dan miji ya tafi gari yanzu zai je dawo, wannan ba sai ya ta buge bugen waya ba. Ake ma kin san bai daɗe ba, ya tafi, kin san zai dawo ai ko? To sai an zo ana ta cewa zan dawo, ba laifi ya faɗa, amma an san ba daɗewa zai ba, tafiyar da ba wani daɗewa zai ba. Ina fata ana fahimta kenan. Safaran tawilan ko safaran ya tsilu fihi al-ghaiba, tafiyar da miji zai daɗe, kamar yadda riwayar ta faɗa a riwayar Bukhari, idza atala ahadukum al-ghaiba, idan ɗayan ku ya daɗe baya nan, ko ba ka ba ne, kada ya zo wa matarsa cikin dare sai ya ba ta labari. A kuma akwai hanyoyi na ba da labarin, ko dai a tura ɗan aike ya je ya gaya mata baka da baka maganin hanzari. Don wata matar waya ba ta yi mata ba, za ta ce wallahi bayan mun gama waya da kai, wallahi kanin mama na ya kira ni muka yi wata magana, ni na ma manta abin da ka gaya mu. Kaɗan daga cikin aikin ku kenan, miji ya kira ya ba da labarin abu, a ce wai an manta namiji amma an riƙe na kanin mama. Wallahi wata ƙawata ce ta kira ni, muna da wani biki da za mu je garin kaza, wallahi bayan ka kira ni ta kira ni, ni wallahi ma na manta ma abin da muka yi magana da kai. Ɗaya daga cikin halin ku kenan, sai dai Allah ya gyara. Ko kuma mutum ya zo ya ta buga wayar ma, ba wayar da ake wahala a kanta irin wayar mata wallahi. Ka buga wa mace sau 33 da ɗan ɗigo ma watakila matan nan bata ɗauka ba. Sai can ka yi zage-zage ka kira wani, an je an gaya mata ta ɗauki waya, wallahi haƙuri, wallahi na ɗaure ta ne a cikin a gefen zani na. Haba ke ku hajiya, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ina kicin na baro ta a ƙarƙashin filo. To me amfanin wayar taki? Maza suna kuka da ku kuna barin waya, ai ta kiran ku, ai ta kiran ku ba ku ɗauka. Wani ya zo gida ce wallahi sai na fasa wayan nan wata rana. Ya zan zo ina kira, ai na baki wayan ne don biyan buƙata, in na shiga larura ko ban da lafiya ko hadari Allah kiyaye ko wani abu da na manta ina so a kawo min, wa zan kira in ba ke ba? Ke ce mai makullin ɗaki na, ke kike iya shiga durowa ta, ke kika san kaza ɗina, komai yana hannunki, kuma in kira waya in yi kiran duniya ba za ki ɗauka ba. Kaɗan daga cikin matsalolin wayar mata kenan, ba sa ɗauka da wahala. Ka ga mace tana da kulawa, wai miji yana kira tana ɗauka, kuma kin san mai gidanki baya nan, kin san yayi tafiya saboda rashin kirki irin naki, wai ki ce wai kin tafi kicin zaki wajen minti 40 a kicin, wai sai ki bar wayar ki wai akan gado, ko kuma kin dawo ɗaki kuma ki bar wayar ki a kicin, ko kin je kin bawa yara suna ta gem da waya, mai gida ya kira yaro bai sani ba, ana ta gem, a kira ya dakkale ta, a kira ya dakkale ta. Mutum ya shiga matsi, ya shiga damuwa, yana son ya yi magana da iyalinsa, shi ya ba da kuɗin wayar, shi ya ba da kuɗin kiredit ɗin da za a sa a wayar, shi yake canja wayar nan idan ta mutu, shi ke ba da kuɗin da za a kira, shi ya sa kuɗin data, duk yana wuyanmu.
Amma mutum ya zo ta kiran matarsa ba za ta ɗauka ba. Don Allah ku gyara, don wannan yana jawo fushi da faɗa. Sau da yawa akwai mazajen da sun ƙwace wayar saboda wannan wulakancin da ake musu. Kina ɗaukan wayar ƙawa kam ai, in dai ƙawa ne ta kira sai ta same ki, amma mai gida in yi kira bai same ki ba. Ba ki da kirki, ki ji tsoron Allah ki gyara. In ya zo ya faffasa wayar ke kika jawo wa kanki, ba ruwana ni. Da haka alaiki ki ta kanki, Allah ya gyara mana. Miji na 14, mai yi wa matarsa girman kai, almuta'ali ala zawjatihi, wanda yake jin kumburarre ne shi, mai faɗin rai, mai nuna isa. Daman miji ai ya fi mace an sani, amma in neman girman yayi yawa to zai kawo matsala. Shine mutumin da matarsa za ta yi ta yi mai kwalliya da ado don ta faranta masa rai. Ga shi da abin da suka faɗa da Larabci: ذلك الرجل الذي تتزين له زوجته في خلوتهما بما ترى أنها تقر عين زوجها به من زينة وحسن منظر، سواء ملابس نوم بجميع أنواعها وأشكالها أو مكياج، فتفاجأ الزوجة برفض ذلك من زوجها، بل ويصفها بأنها كصهيبات اللهو الساقطات اللاتي يشاهدن كو يشاهدن في الشاشات، أو قد يكون شاهدها من قبل إن كان اليوم هو من المستقيمين. Ta Allah ya saka malamai da alkhairi. Wani abun in malami ya yi bayani kamar ya shiga cikin gidanku ne. Kin san mutum miji almuta'ali ala zawjatihi, mai girman kan tsiya wa matarsa, shine idan matarsa ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta, sawa'un kaya ne take sawa na ɗaukan hankali, wataƙila kayan bacci, ya zo ɗakinsa ya ga ta yi mai ado da kwalliya da kayan bacci na ɗaukan hankali, wadda duk duniya ba wanda yake ganin mace a kayan baccinta, ko ubanta da ya haife ta ko uwarta. Duk duniya wannan kwalliyar ana yi wa miji ne shi kadai. Akwai matan da ko kayan bacci za su siya ma ba sa tafiya da kowa, saboda sirri ne nata na mai gidanta. Allah ya muku albarka. Ta gama wannan wahalar, ko kuma ta siyo turare mai tsada na shafawa a jiki, ko kuma na ƙonawa da kunnawa a ɗaki ko a falo ko a tsakar gida. Abin mamaki, mata masu kulawa, turaren su kala uku ko sama da haka. Akwai turaren da ake sa shi a tsakar gida, gidan da yake da tsari ana sa mai wani turare na daban, a sa a can, a sa a can. Akwai wanda yake a iya falo ake sa shi, ta san shi. Akwai wanda kuma iya ɗakin mijinta na bacci, wannan turaren ba ta sa shi a ɗakin 'ya'yanta, wannan turaren ba ta sa shi a ɗakin 'yar aiki. A'a, shi ma sai dab da miji zai shiga ɗaki ake kunna wannan turaren. Akwai turaren jiki wanda ake fesawa kaya, wannan daban ne. Wannan turare na nawa? Na huɗu kenan. Akwai turare na biyar wanda shi kuma a fatar jiki ake sa shi. Wannan duk mata sun san da irin nau'ukan turaren nan, suna kashe maƙudan kuɗi don su yi wa mazajensu su ji daɗi. Akwai abin ƙanshi da ake fesa shi a baki, akwai wanda ake shafawa a kai, akwai wanda a hannu ake shafa shi kurum, yana ƙara wa hannu taushi da laushi, kamar wanda Allah ya jarabe su da hannunsu yana irin ƙurzu-ƙurzu, ko saboda yawan daka ko saboda yawan yanka abu. To akwai abin da mata suke sawa a hannu, wani mai mai taushi, mai tausasa hannu, Bai sa hannu ya bushe kuma da ƙanshi. Wallahi duka wannan mata suke yi. To wannan miji za ta gama duk wannan abin da ta yi, wallahi bai san ta yi ba, ko waiwayawa bai zai ba. Kina nan kina tagumi, kina jiran ya ɗan yi magana ce kai turaren nan ya yi kyau, a ina aka saye shi? Wallahi bai zai magana ba. Kin yi kwalliya, kin yi wani irin ɗinki na daban ga atamfarki. Kin yi kaza, kin yi kaza, dukkan abubuwa na arziki na kyautatawa duka kin yi. Amma wallahi bai zai yaba ba, saboda shi mutum ne mai girman kai, rajulun ne muta'alin ala zaujatihi, mai yi wa matarsa girman kai ne da ɗagawa. Wata ta ce me amfanin wankan, me amfanin kwalliyar, ka zo ka yi ma ba a san kayi ba. Malamin yake cewa irin wannan mutumin sai dai ki ga ya mai da hankali wani lokacin bayan ta gama yi sai ya sifanta da wata mummunan sifa. Kina Allah jiki kin je kin bata bakin ki da wani gazal da wani jan baki, sai ka ce gwaggwan biri. Subhanallah, ta gama kwalliya ka ce wai sai ka ce gwaggwan biri. Ko ya faɗi wata ƴar tsana ko wata ƴar dirama wacce take fitowa a wulakance, ya ce yau kan kin yi kama da wance. Shine sakamakon da zai miki, ma'ana ya nuna kwalliyar ba ta yi ba, adam bai yi ba, kuma ba abin da zaki in zaki haɗa sama da ƙasa wallahi bai zai yaba ba. Almuta'ali ala zawjati. Na biyu sifarsa, ki gama ƙure basirarki da ƙwaƙwalwarki da tanadinki da tunaninki, ki mai abinci na ɗaukan hankali, abinci mai sha'awa. Wallahi mutumin nan zai zo ya ga abincin nan, wani wallahi ko buɗe kwanan bai zai yi ba, saboda ya rena ki. Ya buɗe ma, rajul ne mutakabbir, ya buɗe ya gani ya yaba ba zai ba. Wani kuma zai zo ya zauna ya cinye shi tas, in ba nan har ya suɗa kwanan kafin ki dawo ya watsa wa kwanan ruwa don kar ki gane. Amma wallahi bai zai ce ya ji daɗi ya gode ba. Ai shi baya iya gaya wa matarsa ta burge, baya iya faɗa. Yara suna gefe, mai kwan ya ɗan rage musu ma bai zai rage ba saboda ya ji daɗin abincin. Amma ya buɗe baki ya ce na gode Allah saka, gaskiya abin nan yayi, kuma ya gama shirin da aka masa ya fi ƙarfin cefanansa, wallahi bai zai yaba ba. Almuta'ali ala zawjati, rajul mutum ne mai girman kai wa matarsa, ta fi ƙarfin nan, ya fi ƙarfin nan. Almuta'ali ala zawjatihi, matarsa tana kwana ta tashi tana birgima mai ciwo, ciwon ciki, ciwon nono, ciwon kai, ciwon kaza, ciwon makogoro, mura. Tare fa suka kwana a ɗakin, ya san ta kwana ba ta yi bacci ba. Amma wallahi in garin Allah ya waye malama da zai iya buɗe baki ya ce hajiya ya jiki, wallahi bai zai yi ba. Kina kallon sa sai dai ki daina ina breakfast ɗina, ina abun karyawa na. Shi kawai abin da ya dame shi ta kansa yake yake. Amma ya zo cikin mutunci ya ce yaya jikinki, in kai ki asibiti ne ko ko dai yaya, baya yi. Almuta'ali ala zawjatihi shine wannan mutumin da asibiti wallahi matarsa ba ta da kimar da zai kai ta. Akwai matar da ta kira ni take cewa malam wallahi wallahi mijina ba zai taba kai ka asibiti ba. Ke baki da haƙuri, sai shagen raki da shagen shagwaba, bini bini dan ciwon kai bai kai ya kawo ba, ki ta wani hawaye, to ni wallahi ba wani asibitin dan kai ki. Haka yake. Amma fa shi mura in yana yi zai buga wa likitansa waya. Wata ta ce ina naƙuda zan mutu, ya ce daure dai, da ɗan daurewa daure dai. Kin san me yake tunani?
Ya buga lissafi a garin su, kuɗin haihuwa ya kai kusan 60,000 ko ya kai dubu kaza. Ya ga yanzu haka kawai ya je ya ɗauke ta, tana ana sauka, kafin a gama sauke mata jakarta a mota ta zo ta haihu yaro, kuma ya ɗauki 60 ya bayar. Ai gwanda ya bata ta haihu a gida. Da yawa akwai mazajen da suna ƙyashin su biya kuɗin haihuwar asibiti ga matarsu, sun fi son ta daure ta daure ta haihu a gida, duk da haɗarin da yake ɗauke da haihuwa a gida. Ka ashe bana kam a gida kika haihu, ka wallahi kin burge, ai ya fi sauƙi, kin ga ba mu kashe ko kobo ba. Wa zai yanke miki cibiya? Sai a nemo makociyarki. Wallahi yau dai kuna zare min ido, kun yi shiru, ji kuke kamar haka suke ko ba ka suke ba. To Allah kare ku da su. Ni dai yau kun haɗa rikici da mazajen nan, sai dai addu'a. Amma dai in an zo sallar tahajjudi zan yi addu'a, Allah ya saka su mun komai. Ba za su yi ba ko? Ai albarkacin addu'a kuma insha Allah ta'ala Allah zai kare mu. Ba sa so a faɗi laifinsu. Ai wata ta zo ta kunna wa'azi irin wannan karatun, sai mijin shi kashe kashe talla rabu, wannan malamin ne bai da aiki sai goyon bayan ku, kashe kashe kashe. Wata rana kuma sai aka ci sa'a, Allah mai adalci, aka zo ana ragargazan mata, sai ce wance ga mutumin naki fa, ga mutumin, saurara ki ji, ga mutumin. Shi ya ɗauko rediyon ya kawo mata malama, saboda ya ji ana duka. Ta ce eh yau kan ka kawo mun, ai tunda ka ji mu ake da kurkasa. Bai da adalci ne, bai da adalci. Da ka shi wa'azi haka ya gada. Dan Allah kai dan uwana, matarka da kake rayuwa da ita ka girmama ta, ka kyautata mata, ka ji daɗin auratayyarka da ita, wanda za ta cika maka fuskarka da farin ciki, taimaka ado, taimaka kwalliya. Baka da buƙatar ka je ka ga wata matar titi. Matar titi fa wallahi ƙarya take, shedan ne yake ƙara mata ado. Duk yarinyar da ka ganta a waje, duk wata bazawara da ka ganta a waje, wai ta burge ka, wai ta yi kaza, ba haka take ba, shedan ne yake mata kwalliya. Matarka ta gidan nan ta fita. Haka annabi ya faɗa mana. Ku daɗa ƙarawa mana da Allah. Da mazaje sun gane wannan da sun huta. Wani fa mota yake tukawa, yu yana tuka wata, sai wata ta zo za ta tsallaka hanya, ko ya ga wata sai ya saki hanya, kuma ga matarsa a gaban motan, ta ce habawa ne, matarka ta gida ta fi ta waje. Manzon Allah ne ya gaya mana, idan kharajatil mar'a istashrafaha ash-shaytan. Shaytan ne yake daga ta, shaytan ne yake ƙara mata kwalliya. Ko mummuna ce mace wallahi, ko mummuninta in dai ta fito a titi, to sai shaidan ya ƙara mata kyau, saboda a ganta a yi sha'awa. Ba mamaki taka ta gidan nan ta ninka ta sau 100, amma ba wai haka take ba. Matar aure idan ta fita a titi, shaidan sai ya ƙara mata ado da kwalliya. Yarinya budurwa ko da kwaskwarima kwatai kwaskwarima dai ba wankan arziki na kirki, idan ta fita sai ke shedan ya sa ta ta garau, saboda a yaƙi zuciyar namiji mai rauni, alladhina fi qulubihim maradun. Amma duk namiji da ya karanta wannan hadisin ya sani, ba zai rudu da wata mace da ya gani a titi ba, ya san kwalliyar shedan ce. Ɗauko ta ka kawo ta gidan ta yi sati ɗaya sati biyu, sai ka raka ta banɗaki da sabulu ka ce dan Allah watsa ruwa. Dan Allah a cikin ku babu masu irin wannan halin? Akwai. Akwai. Wankan arziki ba a yi. Da yawan ku suna nan, mazan ku haƙuri suke da su. Allah ka raba mu da mace mai ƙazanta kuwa. Kai ai ba ta da daɗin sha'ani. Duk wanda Allah ya jarabe shi da mata mai ƙazanta, kawai a zo a masa kabbara gawa ma guda huɗu kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, a tattara shi kawai a je a binne shi.
Mace mai ƙazanta, ba me za a yi da ita, wallahi ba ta da daɗin zama. Kuma ku tambayi mazan da suka auri mata ƙazamai su gaya muku baƙin cikin da suke girba a gida. In kin ga mutum ya fito a turɓune, a ɓace rai a ɓace, yana ta bala'i a waje, ba mamaki ƙazamar mata ya aura. Amma mace mai tsafta mai kulawa wanda yake da ita a gida, ai malam, tsaftar da kulawar ta sai ƙara maka farin jini, ai farin ciki da yalwar zuciya. Ka fito kana murmushi saboda ka bar gidanka tas. Ba za ka ga datti a gidanka ba, ba za ka ga ƙazanta a gidanka ba. Amma mace ƙazama, uwar tsummo kara, uwar tarkace, uwar haɗe-haɗe, haba. Wata fa ko kai, Allah sauke. Idan kwalbar turare ta ƙare, ba za ta jefar ba. A'a, ajiye mun, ina so. Idan omo, lokacin da ake amfani da omo, in ya ƙare kwalin, ajiye shi za ta yi, jere za ta yi da shi. Idan haka ne mana, jarkar man gyaɗa ga wata tana cewa wai dallan, ma'ana wai a daina tona mata asiri. Ai na ganki, ai irin ku ne dama tara shirgi. In gaya miki, duk abin da in kwalba ne ta mai, in wane ne, ina irin yan robobi da ake dan zuba dan lemo, ko ake zuba dan waye waye da sauran kayan shaye shaye, ita ba ta zubarwa. Duk abin da ake kaiwa bola ba za ta haka za ta tara shi. Tarkace sai beraye da gafiyoyi. Duk matar da kika ga a gidanta akwai shegen beraye da uban gafiyoyi, to gaskiya kar a zargi berayen nan da gafiyoyin nan, a fara zargan matan nan. Wataƙila tsummo kara da cirgi take tarawa. Ta ballantana ka dangaru kan Allah wainu, Allah sawaƙi. Don haka matan magabata an gaya mana a riwaya suna yin kwalliya da ado wa mazajensu, musamman matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ga ummina Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha, tana ba da labari irin adon da take wa Annabi. Na gaya miki wannan ne don ki gyara, ki san matan sahabbai ma na gaba, magabata ma ba su zauna haka a banza ba. Wata rana manzon Allah ya shigo gida ya gana na Aisha ta yi wanka, ta saka wasu zobe zabba a hannunta rakaccen kayan ado da kwalliya. Sai Annabi ya murmushi ya ce, "A'a, ma za ya Aisha, me wannan yake Aisha, daga ina?" Ta ce, "Sana'atu hunna atazayyanu laka ya Rasulullah, na yi su ne don in maka kwalliya ya Annabi." Aisha yau gashi tana yi wa Annabi kwalliya. Yanzu ashe manzon Allah ma yana son ya ga kwalliya ga iyalin shi. Haka kawai ke bai wa Allah ki zo kina azabtar da mai gidanki da shegiyar kazanta. Mijinki bai da kima da za a masa wanka, a mai kwalliya, a gyara jiki. Daidai ne wannan? To ga Ummul mu'minin Aisha, ba kya so ki koyi da ita? Ba kya so ku haɗu a aljanna? Ba kya so ki kawai na Aisha ziyara? Ba kya so ku haɗu? To ba Aisha ta samu aljanna haka ba ne kawai. A ciki akwai bin miji, akwai ado, akwai kwalliya, akwai gyaran jiki. Kuma shi kwalliya da gyaran jiki wa miji fa ibada ne, ko ya amsa ko bai amsa ba, ko ya yaba ko bai yaba ba, ka yi haƙuri ka ci gaba da yi, Allah zai baka lada. Ki saba da ado, kar ki saba da ƙazanta. Akwai matar da na sani, wallahi mijinta ya mutu, tsohuwa ce, amma wallahi wallahi duk da ka je gidanta sai dai ka ga kafarta da ƙunshi yana kyalli, ta yi mai ƙunshi, ta sa lalle, ta shafa mai, ki ga kafar nan tana kyalli ta tas, za ki ganta tana da kula. Saboda me? Ta saba lokacin mijinta yana raye tana gyara jikinta. Kefa faso a kafa, subhanallahi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ba a cewa komai. Allah gyara muku halinku. Da haka don Allah mata ku koyi da manyan mata magabata. Kuma yana da kyau in mace ta samu kuɗi ta sai zinari ko ta sai awarwaron zinari ko sarƙar zinari ko ɗan kunnen zinari. Wallahi jari ne a gare ki, kuɗi ne kike makalewa, duk shekara kuɗi yake ƙarawa. Ga biyan buƙata wa miji, sannan kuma me, ga ajiyar kuɗi. Allah ya kawo, zai kawo ai.
Sai dai in baki ji wa'azi ba, ki ji wa'azi ki dage, Allah zai kawo. In kika dage ko ƴan awakin ki kika sayar, ai kiya saya ai. Allah taimaka. Miji na 15, mutumin da yake da'ifu shakhsiyya, mai rauni a gidan shi. Kun gane miji mai rauni a gida? Shi kuma baya iya yin tsawa abi. Ke mace karki ɗauka kin ci sa'a, ke zaki cutu. Matukar kika samu mijin da baya iya miki tsawa, baya iya waya yara tsawa, ai ta abubuwa a gida bai zai yi fada ba. To ranar da ya auro miki kishiya sai ta tukurkuce ta miki shegen duka, wala bai zai iya mata magana ba, saboda rauni ne da shi. Ai zaki je ana cewa ah, baban momi ai baya magana. Duk abin da zaki a gidan nan wallahi sai dai zuba miki ido. Wannan shine da'ifu shakhsiyya. Mutumin kirki ne, tayyibun nafsi, tare da iyalinsa, kuma alhamdulillahi wato matar tana son sa, yana santa, yana da ibada, yana da kula, amma matsala innahu da'ifu shakhsiyya fi baitihi, yana da rauni a gida, baya iya ba da doka a gida. Wallahi wannan ba riba ba ne. To dan Allah mata, kada in haka ta faru ki ƙwace gidan ki zama shi kika me da shi shine matar, ke kuma ke ce mijin. Da yawa halin ku haka yake, in an samu mai rauni shi za a maimakon sa ma sai a mai sigineta, shi kam ba zai magana ba. Wai har zuwa take cikin ƙawayen tana cewa wo wane ai duk abin da zaki wallahi ba zai miki faɗa ba, ni kin gani nan bai ma taɓa mun faɗa ba. Yanzu ke duk zaman da kike bai taɓa miki faɗa ba. To ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai yayi wa Nana Aisha faɗa. Wata rana annabi ya zo gidansa sai ya ga wani namiji, ransa sai ya ɓaci, sai ce ya Aisha waye wannan? Kin ga ashe ba shiru yake ba, waye wannan? Ta ce a ya Rasulullahi ba kowa ba ne, dan uwana ne a wajen shayarwa, tare aka shayar da mu nono da ni da shi a wajen wance. Yace to a kiyaye da Allah, nan gaba ba kowa za a rinka bari ya rinka shigo gida ba. Amma mai gidanki ya ga kina kallon fim bai miki magana ba, ya ga kina ainihin abubuwa na barna bai miki magana ba, baki tashi sallah ba bai miki magana ba, baki mai abinci da wuri ba bai miki magana ba, kin fita ba hijabi bai miki magana ba, kin kulla alaka da kawayen banza baya iya miki magana, ya ba da umarni ya ce a yi kin kiki baya iya miki magana. Da'ifu shakhsiyya, mai rauni a gidan shi. Wannan mijin matsala ne. Dole ne namiji ya zama mai tsayayye. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji ya kamata ya zama tsayayye, mai power, mai ba da command, mai ba da umarni, mai cewa a yi ko kar a yi. Shine idan kika je kika masa kuka an miki ba daidai ba, zai yare miki hawaye. Da'ifu shakhsiyya shine wannan mijin da yaro zai yi duk abin da zai yi a gida, wallahi ba zai iya mai magana ba. Wane ko? Na san zai yi ai. Allah ya sauwaƙe. Ya gama faɗan. Shikenan. Baya iya murƙushe yaro, baya iya jan kunnen yaro. Yanzu baban momi kana ganin yaran nan ba sa zuwa masallaci, ba za ka yi musu magana ba. To, in sun je dan kansu, in ba su je ba shikenan. Subhanallah. Kishiya ta zo ta miki rashin kirki. Shi ya auro ta ya kawo, ya iya ƙara aure kan, amma bai iya faɗa ba. Ta zazzage ki a ƙofar ɗakin ki. Yanzu baban momi shekaran mu yau 25, ka je ka aure wata yarinya sa'ar yata ta zo gaban ɗaki na ta zazzage ni, ba za ka yi magana ba. Haka ta yi. Ka to Allah da ya sauwaƙe. Kina ba da ita kawai. Ba zai iya yin komai ba, wallahi ba zai iya mata faɗa ba. Li'annahu da'ifu shakhsiyya, mutum ne mai rauni, baya iya faɗa. Ai da kina murna, ha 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 ha, kin samu wanda baya mai laushi kamar fulawa. Wannan laushin zai miki illa sai ranar da yara suka girma suka fara tsiya baya iya musu faɗa, ki sha uban kuka. Sai ranar da ya auro miki kishiyoyi su rufa ki su baki kashi. Ana ba da labari akwai mutumin da yake yana da matan ga halin kirki, mutumin ƙwarai ne, kaza kaza kaza, amma wallahi in ya zo matansa suna faɗa baya iya raba su.
Wata rana ya taho ya ga ana doke doke, wancan ta riƙe wancan ta shaƙe ta, kashe ni zaki yi, ta shaƙe mata wuya, za ta makale ta a jikin katanga, duka take. Yana shigowa haka yayi da babbar rigar. Kin ga haka? Kin san maza babbar rigar suna dan haɗewa kamar zani ko? Sai ya haɗa suna doke doke kine ce to ana nan ana ta abin da ake yi ko, to Allah ya sauwaƙe. Ya haɗa rigarsa ya shiga ɗakinsa. Wai sai ya kira mai girki a cikin su ya ce wance kawo mun tuwo na ni kan dan Allah, in kun gama faɗan naku. Baya iya faɗa. Kin ga wacce ake tukurkusanta ai an cuce ta. Wataƙila tana wahala in ta ga miji ya dawo ai ta yi murna ce yanzu a ƙwace ta. Wallahi ba zai ƙwace ki ba, barin ki zai a miki shegen duka, daga baya kuma ya zo ce to haka ta miki ko, ƙyale ta kawai, rabu da ita, shikenan. Da'ifun shaksiya kenan, da'ifun shaksiya, mai rauni, baya iya doka a gidan shi. Irin waɗannan mazaje gaskiya akwai matsala. In Allah ya jarrabe ki da shi, nan na ga yanzu nan ina karatun nan ke ana dariya ranki a bace yake, ina jin naki haka yake. To Allah ya warware. Sai a dan yayyafa masa ruwa a dan girgizo shi. In yaro yana gyangyaɗi sai a ce tashi ka miƙe miƙe. To shi ma haka ya kamata ki masa, ki ce ba haka ya kamata kai ba, ya kamata ka zama namiji a gidanka. In ba haka ba za a samu matsala daga baya, sai ki ga an samu istirja'ul qawama suke cewa, ƙarfin mijin ya koma baya, babu wastirja'ul qiyada, power da jagoranci sai ki ga ya fita daga hannunsa. Akwai fa gidajen da fa ana ba da labari, kin san waye yake faɗa in matan gidan suka yi ba daidai ba? Babban ɗan mai gidan. Wallahi sun fi tsoron ɗansa akan shi mijin, saboda shi kan ba zai magana ba. To Allah gyara mana halinmu. Dan Allah mazaje ku daina bari mulki da sarautar ainihin wato gidajen ku yana kubucewa daga hannunku. Kuma irin wannan in ba sa aka yi ba, idan uwar gida mai dabara ne da wayo, sai kiga gidan gaba ɗaya koma hannun uwar gida, tunda ta san mai gidan baya magana, za ta iya ba da umarni ma da sunansa, kuma ƙarya take yi, ta ce ya ce a yi kaza, kuma in ga wadda bai zai yi ba. Daga baya kuma sai kiga an samu matsaloli, a samu ainihin wato tashin hankali da rashin jituwa. Wannan kenan. Sai miji na 16 shine wanda yake barin nauyin gidansa, ya zare kansa daga nauyin gidansa, shine tarikul mas'uliyya. Kamar yaya? Abin da ya kamata ya yi ne, nauyinsa ne, sai ya ƙi yi. Misali, shi ya kamata ya yi wa 'ya'yansa uniform, sai ya ce a ni ba zan yi wa, ke zaki. Tarikul mas'uliyya shine wanda zai zo ya ce to ni yanzu wannan al'amari da ake ciki, rayuwa ta yi wahala, ki zo maganar cefanen nan za mu raba gida biyu, ke ki rabi ni in yi rabi. Tarikul mas'uliyya, nauyin da yake kansa sai ya janye duk abin da yake shi ya kamata yi, sai ya bar miki. Ni kaza zan iya yi. Tarikul mas'uliya wai zai sai miki zani ne na 20,000 ko lesi na 20,000, sai ce a nawa za ki kawo, kuma ba kya as, ba kya cas, ba kya komai, to sata za ki? Wallahi in baki bayar ba kuma bai zai bayar ba. Tarikul mas'uliya, riƙe gidan baya iya riƙewa shi kaɗai, sai ya bar miki. In za ki je asibiti sai ce nawa ne kuɗin mota? 1,000 za ta isa zuwa dawa, to ga 500, je ki cika 500. Tarikul mas'uliya. Za ki je ziyarar gida, ba zai iya taimaka miki ba, sai ce ki je ki kawai, je kiki, je kiki, irin mazan nan masu cewa je kiki, je kiki. Shi mutum ne wanda komai in dai na nauyi ne baya so a ɗora mai. Ai ƴaƴan nan ai ba nawa ba ne ni kaɗai, ƴaƴan nan ni kaɗai ne, ni uba ne kaɗai, ina uwar take? Tarikul mas'uliya, a lokacin zai nuna kina da muhimmanci, ke uwa ce. Tarikul mas'uliya shine idan matarsa tana aiki sai kwanciyarsa, ba kina aiki ba, komai sai ce ki. Na faɗa yana da kyau mata masu aiki su taimaka wa mazajensu.
Amma ba daidai ba ne dan matarka tana aiki ka daina ciyarwa, ka daina shayarwa, ka zama tarikul mas'uliya. Kuma wani abun kunya ne ka bar matarka da nauyin gida, ka mai da matarka tsohuwa tana karamar yarinya, saboda ka ɗora mata nauyin da ba za ta iya ɗauka ba. Wallahi cefane kaɗai ka ɗora wa mace, wallahi yar shekara 25, in ka dawo bayan shekara 5, wallahi za ka ɗauka yar 40 ce. Ka gigita ta, saboda nemowa ɗin nan ba ƙaramar wahala ba ne. Akwai matar da ta zo same ni, aka kawo mun ƙararta, wai tana bin maza tana kaza, a yi mata faɗa malam, mutanen unguwa a ja mata kunne, abin da wance take ba ta kyautawa. Da na bincika sai tarar da ashe mijin ne ya tafi ya batta, tarikul mas'uliya ne, shine mai gudu. A garin nan na san akwai su da yawa, akwai tarikul mas'uliya da yawa. Mutum ya auri mace da ya mata ciki sai gudu ya tafi ya batta da tsohon tsohon ciki. Na bincika sai na ga cewa mijin ne ya tafi baya nan, ba ci ba sha ba kuɗin makaranta, an koro yara daga makaranta, islamiyya ma da take da arha an sallami yaran nan, sai su waye gari ba abin karyawa. Ta ce malam zama bai same ni ba. Ta ce na duba duk inda zan je in nemo ban samu ba. Ta ce in an ce ma ana gani na ina bin maza, eh ai akwai sababi. Ta nuna gaskiya buƙata ce ta sa ta je inda ta je. Tarikul mas'uliyya kuma mace tana iya wannan. Akwai yadda aka kawo min ita kes ɗinta, ita kuma ita ma in ta wayi gari ba ta da abin da za ta ci, ba ta da kaza, ba ta da kaza, gurin maza take zuwa. Ta ce akwai wani mai shago da ina zuwa wurinsa, ƙarar ta gaya mu. Ta ce akwai wani mai shayi shi ma haka. Akwai, na ce to ya ake ke yi? Ta ce zai bani kuɗin da zai ishe ni sati 2 sati 3, ni kuma in bashi mutunci na. Wallahi rashin ɗaukan nauyin iyali yana jawo bala'i, ya kamata maza ku sani. Idan baka ɗauki nauyin iyalinka ba, za ta fita waje ta nemo fa. In ta fita waje ta nemo fa, za ta zo maka da abun bakin ciki fa da damuwa. Yanzu mutum ya gudu ya tafi ya bar matarsa, ko yana raye da ita amma da kuɗinsa sai ya ɓoye, shi ba zai kula da ita ba. Yanzu wannan adalci ne? Wala ba daidai ba ne. To wannan shine miji na 16. Miji na 17 shine almuhaddidu bi talaqi. Kina magana zai ce to ni sun sake ki zan yi. Mai barazanar saki shine na 17. Wai ni wai mazan nan kan babu su ne ko akwai su ne? Akwai su ko? Bini bini da kin yi abu sai in sake ki, sai in sallame ki, wallahi koran ki zan yi. In kika yi kaza na zo gidan nan wallahi ki tattara ki tafi gidan ubanki, har da zagi har da uba. Da kuma baba yake cewa yanzu ko tunda ya aure ki sai dai ce ubanki. Haka maza suke, in yana neman ki kafin ya aura sai rinka baba baba, mamanki sai rinka momi momi ko inna inna ko wance wance. Idan bayan ya riga ya aure ki zai miki wulakanci kuma sai rinka cewa ubanki. In zai faɗi mahaifiyarki sai ce uwarki, ki je wajen uwarki ta miki kaza. Amma da kuma lokacin yana farauto ki yana neman sai ce ki je wajen mama. Dan adam kenan mai wuyar gane hali, mai wahalan sha'ani. To wannan miji wanda bai da aiki sai dai da kin yi abin da kai bai kawo, bai abin da bai kai ba bai kai ya kawo ba, wai sai ce wai shi saki zai. Kar ka manta matarka ce, uwar 'ya'yanka ne, ko da kana tunanin ka ladabtar da ita kana gaya mata wannan, akwai cin fuska kana gaya mata za ka sake ta alhali tana da 'ya'ya da kai. Ba wai cewa kai bai halatta ka sake ta ba, amma dai mace tana da karama, tana da izzatun nafs, ita ma mai ɗaukaka ce. Kuma walaha makanata fil islami wal mujtama, mace tana da matsayinta a musulunci, haka kuma tana da matsayi a cikin al'ummarta. Ka sani cewa ya kai miji, la mizaha fi talaqi, ba a wasa fa da saki. Manzo Allah yana cewa salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikah wa talaq wa raja'a. Akwai abubuwa guda uku, gasken su gaske ne, wasan su gaske ne. Kun gane fassarar? Salasun, abubuwa guda uku, jidduhunna jiddun, gasken su gaske ne, wa hazluhunna jiddun, wasan su ma gaske ne.
Ko da wasa aka yi, to a wajen Allah da gaske gaske ne. Annikahu, duk wanda ya ce wai yana wasa, sai ce na aura maka wance, wai ai wasa yake, sai an gama ana ƙoƙarin kawo su zake ce a da wasa nake, a ai aure ya kullu, ai ba a yin wasa. Duk wanda ya ce ai wance, ai na aura miki wani, wai irin wasan nan, to ku ta auru. An baka wance, na karɓa, to ku ta karɓo. Cingam kenan, makale mata, ta karɓu, dole ka ɗauke ta, ta zama matarka. Duk wanda ya kuskure ya ce wai yarsa yana wai wasa yake yi irin wasan nan, ya ce wai ya ba da yarsa ga wance, to ta bayu. Da gaske gaske ne, da wasa ma kuma gaske ne. Saki, wanda ya zo ya samu matarsa wai yana mata wasa, he na saki, a ba na saki, ya sake ta ko ai gwanda a gyara lamirin ai, he suna wasa suna hira, ya ce na sake ki, wai yana dariya, da ta zo ta kama zubar da hawaye sai ce haba ke wasa nake, wallahi ta saku. Saboda annabi ya ce hazluhunna jiddun, ba a wasa da saki. In ka buɗe baki ka ce ka sake ta, in dai ka yi amfani da kalmar saki, ka sake ta, to ta saku. Da haka wata ta zo, da aka zo ana magana, sai ce to ni fa duk abin da za ka yi mun banda maganar saki, ni ba na son wasan saki. Kin ga ai gwanda da ta gaya masa gaskiya ko? Ta ce ba na son wasan saki, duk maganganar za ka faɗa mun kaka kawo mun maganar wasan saki, dan wallahi ko da wasa ya ce ya sake ki, hajiya haɗa kayanki kawai. Allarenu lawul sai fofti maza dillu warraja. Duk mutumin da ya sake matarsa, wai sai zo wai ya bayan ya sake ta ya sallame ta, ya ce ya sake ta ba aure tsakaninsu, kawai suna hira ko wani dalili, ko ya buga mata waya wai irin ya mata zolaya, sai ce ai na dawo da ke, haɗa kayanki kawai ki koma. Sai daga baya sai ce a ke da wasa ba nake yi, wallahi ta dawo. Allah ya taimake ki, mijinki wata ran ya miki da wasa ya ce ya dawo, kin dawo a dole, haɗa kayanki kawai ki makale ki ce wallahi ba zan fita ba, ni matarka ce. Bayar da aure, saki, kome, shi ma in an yi to ya koma. Da haka maza ku daina yi wa mazajenku, matanku barazana saki, wallahi in kika tsallaka ƙofar gidan nan a maimakon auren ki na sake ki. Bai da kyau irin wannan. Wallahi in dai baki mun miyar kukan nan da wake ba, Allah kika mun ita ba wake, wallahi a maimakon auren ki. Haba dan Allah, haba akan miyar kuka zaka sake matarka? In na ganki tare da wance, in kika yadda kika je gidanku, za ta je gaida uwarta ne fa, in kika yadda kika fita na sake ki. Kuma wallahi galibin su, mu duk wani malami mai karantawa ku gaya masa, ku tambaye shi zai gaya muku, wallahi yawanci kafin mace ta zo tana irin kukan wannan, mijin ne yake zuwa. Malam wallahi an dan samu yar matsala, mata ta ce wallahi ni dai wallahi Allah ya sani ma ni ba da niyyar sakin ba, ni barazana na mata, nace mata in ta tafi a maimakon aure, kuma ta tafi yanzu ta haɗa kaya ta tafi. Wa ya ce ka gaya mata? Bayi da kyau namiji ya rinka barazanar sake wa matarsa. Da ku ji tsoron Allah. Na 18, mai kuntata wa iyalinsa. Na yi bayanin kuntata wa iyali. Na 19, mai barin jagorancin gidansa a hannun wani. Kamar yanzu mai gidanki sai ce komai da komai a je gurin kaninsa. Jagorancin gidan yana hannun wani. Mijinki ne amma sai ce duk abin da ake so in dai kaza ne to a je gurin abokinsa. Shi baya iya bada doka a gidansa, kuma wani ne yake, ko kuma ya ce babansa shine. Akwai mutumin da aka gaya mun wallahi ko unguwa matarsa za ta je sai ya ce je ki tambayi babana, wani kuma cewa zai je ki tambayi hajiya. Wannan shi ma matsala ne auren irin wannan, mai barin shugabancin gidansa ga ainihin mai ga wani ba shi ba, ya mai da kansa shi ba shi ba ne. Na 20, mai barin linzamin gida wa matarsa. Kin ga wancan waninsa, shi kuma wannan komai matar ce take yi. In an zo neman auren yarsa sai ce ku yi wa hajiya magana.
Idan yara suka zo buƙatar wani abu, ku tafi gurin mamanku. Idan an samu matsala da makota, sai ya ce ku je ku samu hajiya ku daidaita da ita. Komai gaba ɗaya yana hannun matarsa. Kai wallahi akwai wanda albashinsa ko cek ɗin ma matarsa take sa hannu. Komai. Kai Allah mai halittar maza da yawa. Shine mutliqul anani li zawjatihi kenan, mai sake linzamin gida da gudanar da ainihin gida wa matarsa. Waɗannan su ne maza guda 20 da na kawo muku. Sauran ban ma yi wani dogon sharhi da bayani a kansu ba, dan kan na je na taɓa wani misalin wata ta ce da mai gidanta nake. Zan dakata a nan insha Allahu. Allah ya Allah to yanzu cewa zan yi Allah ya haɗa ku da waɗannan mazaje ko Allah ya raba ku da su? Ni kuma sai in ce Allah ya shiryar muku su. Duk wacce ta auri wani miji irin wannan, ba zan ce Allah ya raba ta da shi ba, sai dai in ce Allah ya shiryar mata shi, Allah ya gyara mata kayanta. Wannan shine muhadara da ne kusan guda huɗu ko biyar akan halin mazajenmu a yau. Ina fatan mu yi saɓani da ku ba, kun yarda da abin da na gaya muku, kuma jikin kuma ya gaya muku, dan da yawa wasu daga cikin ku haka halin mazajen su yake. Ya Ubangiji ka yafe mana, ya Allah ka sa mu cika da imani, ya Allah ka sa aljanna mu komar mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.